بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, 13 ga watan bakwai, wato watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 5 nake ji yau ko 4 ga watan 2, February kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatu wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min Asrar Muntaqal Akhbar fi ahadisi Sayyidil Akhyar, ko kuma fi sharhi Muntaqal Akhbar. Kamar dai da kuka sani, Nailul Autar sharhi ne na wannan littafi na Muntaqal Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah Taqiyuddin Abdul Halim Al-Harrani, Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani ibn Taymiyyah Al-Ma'ruf, ko abin nan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya sananne ne a gun duniya ta ilimi. Shi wannan littafin na Muhammad bin Ali Shaukani, Nailul Autar, kamar da kuka sani, mun fara karatu muna babi ko littafi da ke magana akan tsarki. Ƙarƙashin wannan littafi muna babubuka masu magana akan ruwa, wanda ruwa su ne babban abin da ake yin tsarki da su kafin a samu wani canji nasu, alternative nasu ko substitution nasu. Ruwa dai shi ne aka sani ake tsarki da shi. Duk saura na turbaya da na bushewa da za mu zo duka gare su insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, duka suna koma bayan ruwa. To yau za mu tashi babi na shida. Za mu tashi babi na shida wanda malam ya kira da cewa babu hukumul ma'i idza laqathu najasa. Bismillahir rahmanir rahim. Babu hukumul ma'i idza laqathu najasa. Babi wanda ke magana akan hukuncin ruwa lokacin da najasa ta haɗu da shi. Don haka meye hukuncin wannan ruwa ɗin? Mai tsarki ko mara tsarki? Sannan yaushe ne zai zama mai tsarki, yaushe ne najasa ɗin za ta iya najasantar da wannan ruwan? Yaushe ne ruwa najasa ba za ta yi tasiri akan wannan ruwan da najasa ta haɗu da shi ba? Don haka a nan, kamar dai da malam ya saba, zai kawo hadisi a yabi isnadin shi ɗaya bayan ɗaya da magana akan isnadin shi kafin ya zo ga ainihin magana ta fiƙihu, abinda malaman fiƙihu suka ce. Saboda malami ne na hadisi, malami ne na fiƙihu, malami ne kai kan na kowane ɓangare na addini. Don haka za ka ga kowane ɓangare zai shiga magana abin da ya shafi ilmul hadith, ilmul fiqh wa usulul fiqh da sauran fannoni da dama, har da fannoni na lugha. Don haka Za mu ga yadda malam zai karanta, zai bi wannan hadisi wanda gwanin ban sha'awa, musamman ga ɗalibai na ilimi wanda za su iya haƙuri na yadda malam yake bin duniya ta malaman hadisi, abin da suka faɗa akan hadisi. Wanda kamar da muka faɗa, duk hukuncin da za a gina akan hadisi yana koma baya ga ingancin hadisin nan ko rashin ingancin shi. Babu amfani a gina hukunci akan hadisi wanda kila ma akwai magana akan shi, ko kuma akwai wani wanda fi shi ƙarfi nahiya ta isnadi da sauransu. To dan shi ne malam yake farawa da wannan kafin ya je ko ina. To ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah atatawadda'u min bi'r buda'a wa hiya bi'run yulqa fiha al-hiyad wa luhum al-kilab wan-natan. Ana cewa wannatan, ana cewa wannatin, duka an karanta wannatin da wa ta'un a sukuni ko wannatin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama الماء طهور لا ينجسه شيء. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, kamar da muka ba da ɗan ta'arifi game da shi can baya, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin kana addu'a, kana arwalla, atatawadda'u, kana arwalla daga rijiyar Buda'a, wadda wannan rijiyar ta Buda'a, ana cewa Buda'a, ana cewa Bida'a a luga, amma a lafazin hadisi da ta zo Buda'a da wa ba'un damma, kuma wa wannan wawul hal ce, wahiya alhali wannan rijiyar, wahiya bi'irin rijiya ce, yulqa fiha alhiyad, ake jefa abin nan na waton tsumma na abin nan ƙunzugu na mata na haila, walhumul kilab, da abin nan naman karnuka, wannatin, da abubuwa dai wayanda suka ruɓe kamar da abin nan a dabba wadda ta mutu ta abin nan ta zama ƙazanta. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alma'u tahur, sani dai ruwa yana da tsarki, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu da ke sa shi najasa. To idan kuka duba a wannan lafazi, a wannan magana, kafin mu je ga ingancin hadisin da maganar da aka yi akan hadisin, ya nuna kenan cewa a najasa ba ta abin nan najasantar da ruwa. Kun gane ko? Za mu ga istisna'i togewa akan wannan magana kuma da abin da wannan ke nufi da maganar malamai akai. To amma kafin wannan bari mu je wannan magana akan wannan hadisi. Malam ce wannan rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi wato a cikin Musnad nashi a mujalladi na 3 shafi na 31. Shi ma Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, shi ma Sunan Abu Dawud hadisi mai namba ta 66. Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisi, shi ma fi Sunan Tirmidhi da kamar da ake cewa a mujalladi na 1 a abin nan shafi na 95, hadisi mai abin nan layi a rakam na 66. Sannan Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan, wato yana da daraja ta biyu wajen inganci na hadisi, da ka ce sahih, hadisin sahihun sai hasan. Mun gane haka Imam Tirmidhi ya ce. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ba yana cikin wanda suka rawaito wannan hadisi ba, ya ce hadisu bi'ir Buda'a sahih, hadisin wato Rijiyar Buda'a kamar da yake take sananna, ya ce ingantacce ne. Wannan Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan a cikin Talkhisul Khabir, mujalladi na 1, shafi na 13. To, mun ji abin da Imam Ahmad ya ce ko? Wa fi ruwaya, ga wata ruwaya, li Ahmad, ta Imam Ahmad, wa Abi Dawud, ga wata ruwaya kuma ta Abu Dawuda, dukkan su sun rawaito wancan ruwaya ta Abu Sa'id ko? To, ga wata ruwaya ta Imam Ahmad da Abu Dawud yadda take, innahu yustaqa laka min bi'ri Buda'a, ana dobo maka ruwa ne, waton ruwa na shayarwa, waton kai amfani da su ba a ba kawai, daga rijiyar Buda'a. Wahiya, alhali wannan rijiya, wahiya ita bi'irun tutrahu fiha mahayidu, wadda ake jefa abin nan kunzugu na abin nan na haila, mahayidun nisa, hailan mata, wala hamul kilabi, da namun karnuka, wa adhirun nasi, da ƙazantoci na mutane. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal ma'a tahurun, ruwa dai mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da ke najasantar da shi. Mun ji wannan. To a nan wannan mun samu ruwaya biyu ko? Mun samu ruwaya ta cewa a tatawadda'u min bi'r Buda'a wa hiya bi'run yulqa fiha al-hiyadu wal humil kilab, da ruwaya ta innahu yustaqa laka min bi'r Buda'a. Nan ba addu'a ba arwalla bace kawai, ana ɗobo maka ruwa ɗin nan, daɗa arwalla za ka yi ko sha za ka yi komi duka dai. Kun ga wannan hadisi na farko ya fi nuna, ya fi zama more specific ko? Na biyu yana nuna generally ko? Ta. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawuda ya faɗa cewa wannan a cikin sunan Abi Dawud ya ce sami'tu Qutayba bin Sa'id, na ji Qutayba bin Sa'id qala, ya ce sa'altu qayyima bi'r Buda'a, na tambayi wanda ke kula da rijiyar Buda'a, shine Qayyim, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kun ga ai dan Annazim mai kula da makarantar al-Jawziyya, ai shine al-Qayyim. Al-Qayyim, kun gane ko? Ba shine ar-rijal qawwamuna ba? Wato wanda annazim, wanda annazir, wanda ke kula da abin nan. To shi Abu Dawuda yake cewa ya tambayi mai kula da wanda in charge na bi'ir Buda'a an umqiha, game da abin nan zurfinta. Ku duba, saboda hadisi ya zo a kanta, malaman yadda suke yin kwalele cewa sai sun ga gaskiya da mi da komai, sai sun kwalelece domin hidda hukunci na shari'a. Yace na tambayi wanda ke kula da ita, qultu, nace mai aksaru ma yakunu fi halma, ya ce ina ruwanta mahi yawa yake kai, maximum lokacin, musamman lokacin damana, ina ruwan wannan rijiya ke kai? Qala ilal ana, ya ce da mutum zai yi tsaye a cikin ta zai kai zuwa ga abin nan nashi, zuwa ga marashi. Kun gani, zuwa tsakiyar mutum kenan. Qultu fa idza naqasa, idan ruwan yayi ƙasa kila irin lokacin rani? Qala, ya ce dunal aura, abin da bai kai wajen al'aurar shi ba. Kun san saboda a wancan lokaci babu irin wannan measurement na cewa 2 inches, 2 meters, ana auna shi da abin da yake common. Kuma idan aka auna ga mutum, ana nufin average mutum. Kowa ya san abin da ake cewa average mutum. Shi average na mutum wanda da gani ne an san matsakaicin mutum ne, babu wanda ya gani ya ce kai, wannan dogon mutum ne. Da kaji an ce dogo, to ba average ne ba. Ko kai, wani gajere, ba average ne ba. Amma dai average wanda babu wani da za abin nan, to shi ake nufi. Kun gane ko jama'a ko? Ku duba wajen gane Abin nan, a lokacin sallah na azahar da la'asar, malamai suka nuna cewa idan inuwar mutum ta kai ƙama tsawon shi, kun gani, saboda shine is more common yadda mutum ko ba sai ka buƙaci wani tools ba da wasu abubuwa, da jikinka ma za ka auna ka gano lokacin azahar ya shiga ko lokacin la'asar ya shiga. Mun gane? Yace to idan ya rage ƙala dunal aura, abin da bai kai wajen al'auran mutum ba. Kun gane? Ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce, Abu Dawud ne ke wannan magana ko? Qaddartu bi'ra Buda'a, sai ni auna, ni ƙaddarta waton wannan zurfin bi'ir Buda'a, wannan tsawon bi'ir Buda'a ɗin, bi rida'i, ya ce da mayafi na. Dan Laraba suna da mayafi abin nan wanda suke saka haka. Famadattuhu alaiha, ni saka shi ya kai har ƙasanta. Bayan ya saka shi, kila ya sa dutse ko wani abu mai nauyi wanda zai kai har ƙasanta. Summa zara'tuhu, sannan ni dawo ni auna shi da zira'i na, ni sanya shi akan zira'i. Fa iza arduha, sai gashi faɗinta sittatu azur. Kun gane ko? Zira'i 6. Muna ji? Wa sa'altu allazi fataha li baba bustan, sai ni tambayi wannan wanda ya buɗa min ƙofar abin nan, wannan lambu inda bi'ir Buda'a take. Fa adkhalani ilaihi, ka gane ko? Wanda ya shigar da ni a wannan bustan, ya ce hal guyyira bina'uha, ya tambaye shi. Kun ga bayan can tambayar da ya ta farko, me tambayar da ya ta farko? Cewa shin meye maximum ruwan da ke kai gare ta, sannan meye minimum ruwan da abin nan. To kuma bayan ya zo ya shiga, still ya ƙara wata tambaya wadda za ta ƙara sa ya gano haƙiƙani, shin hal guyyira bina'uha, an canza ginin ta, ƙila ƙara mata tsawo ko mi, amma kana alaihi, yadda take can da a tarihi. Faƙala la, ce a kamar da take yanzu haka take. Wa ra'aitu fiha ma'un mutaghayyirul lawn, ya ce ni gani a cikin ta ruwa wanda launin su ya canza. To wannan magana ta Abu Dawud, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi, me yake son ya gano jama'a? Da yayi wannan magana, me yake son ya gano? To in ya gano ruwan, saboda me? Eh?
Yana nan akan matsayinsa na da, akan za a iya
A eh?
Gano ko an ƙara mata faɗi.
Yes, in an ƙara mata faɗi ko me, saboda me yake son ya gano an ƙara faɗin ko ba ƙara ba? Eh?
Da tsarkin ruwan ko rashin tsarki.
Ya me? A wannan shi yake son ya gano, shin wani irin ruwa ne yawan shi wanda in ya kai wannan, ko da an jefa wani abu bai tasiri ga wannan ruwa ɗin. Shi ne yake son ya gano. Don haka kayan aje ko ina, sai ya tambaye shi me zurfin ruwan, ya gaya mashi. In ruwan ma ya ragu, meye iyakacin inda ba zai wuce nan ba, ya gaya mashi. Sai ya saka mayafin shi, ƙila ya sa wani abu ya kai ƙasa. Kun ga ya iya quantifying ɗin abin nan. Bayan wannan, still yana da tambaya da waza wannan rijiya na yiwa ta ƙara abin nan zurfi daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta ƙara rage zurfi, don shi gano hukuncin ya shike, don shi ya san yadda zai gina hukunci. Kun ga yadda malamai ke ƙoƙari ko? To don haka ya tambaya ya yi wannan. Kun ga wannan practical aspect. Haka wannan malaman namu na addini sun iyakacin ƙoƙarin su. Babu tsaya kawai abin nan ba wal kaza da kaza, a'a, in ma practical aspect ga abin da nassi ya tabbatar, to sai sun ƙara tabbatawa don kai na baya su sauƙaƙe maka fahimta. To wannan dai alhadis akhrajahu aidan ash-Shafi'i fil Umm. Imam Shafi'i ya kawo wannan hadisi a cikin littafin shi na Al-Umm. Littafi ne sananne na Imam Shafi'i. Mun gane ko? A mujalladi na 1, shafi na 200, na 23. A wannan sa'i, Imamun Nasa'i shi ma ya kawo wannan hadisin. Mun gane ko? Fi Sunanin Nisa'i, mujalladi na 1, shafi na 174. Wa Ibn Majah, shi ma Ibn Majah kamar da malam ya faɗa. Kun gane ko? Amma ku duba nan, malam ya ce wannan mai sharhin wannan littafi Muhammad Subhi bin Hassan Hallaq shine wanda ya yi ta'aliki ne, malami ne na hadisi sosai, kuma yana takhriji na littafai. Shi ya takhrijin wannan, yana cikin wanda suka yi takhrijin littafin Imam Shaukani wannan ne lil Autar. Yace Ibn Majah nan da Ali Shaukani ya faɗa cewa wannan hadisi ya zo, bai zo ba. Kowane malami yana rashi kuskure. Lalle ya ambaci cewa Ibn Majah nan, Ibn Majah ya kawo shi, sai ya ce lam yukhrijuhu Ibn Majah. Ibn Majah bai kawo wannan ba. Kun ga amana ta ilimi. Dan kai ka sani, kada ka tafi neman shi wajen abin da sunan Ibn Majah baka gan shi baka ce to ai Imam Shaukani ya kawo shi. Kowa wali kulli alimin kabwa ko hafwa, yana mutum ya yi kuskure, yin daidai wajen Allah ne maɗaukaki sarki kawai. Shi ma Imamu Wadaru Qutni, da shahararren malamin nan na hadisi Daru Qutni, shi ma ya kawo shi a sunan ɗin shi. Wal Hakim, shi ma malam ya ce Hakim ya kawo wannan, amma ga haƙiƙani ya kawo shi, amma ba ga ruwayar Abu Sa'id al-Khudri ba, ga ruwayar wa? Ga ruwayar Abdullahi ibn Abbas. Wannan ruwayar da aka kawo mana, wa aka ce ya rawaito? An Abi Sa'id al-Khudri ko? To Imam Hakim a cikin Mustadrak nashi ya kawo wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wa, amma ba daga Abu Sa'id al-Khudri ba, daga Abdullahi ibn Abbas. Kana son ka same shi, ka je mujalladi na 1, shafi na 159. Wa qad sahahahu aidan Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in shi ma ya inganta wannan hadisi, wa Ibn Hazm, da Imam Ibn Hazm az-Zahiri, wal Hakim, da Imam Hakim ɗin kanshi ne kawo shi cikin Mustadrak Hakim. Kun ga yana consider duk abin nan hadisan da ya kawo nan ingantattu ne, saboda yana istidrak, yana ganin wasu hadisai ne wanda ya kamata su shiga cikin Sahihul Bukhari, sun cika wannan sharuɗa, amma dai ba su kawo su, don haka ya kawo su a nan. Kun gane? Ai shi yake nihi da Mustadrak ala Sahihain. Wajawwadahu Abu Usama, wani malamin hadisi da ake ce ma Abu Usama, shi ma ya ce wannan hadisi a waton hasan ne, jayyid ne. Kun gane jama'a ko? Suna ne Hammad ibn Usama, kuma wasu malaman hadisi sun ce siƙa ne thabt, sai dai duk da haka wani lokaci yana tadlisi. Wani kala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya nakalto shi an anna Daraqutni qala, Imam Daraqutni ya ce innahu laysa bisabit. Kun gane? Ehen, bai tabbata ba. Qala fi talkhis, mai Talkhis al-Khabir nan ya ce at-talkhis saboda takaitawa kawai, amma yadda littafin yake Talkhis al-Khabir na Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Mun gane ko? A mujalladi na 1, shahi na 13, yake cewa walam nara zalika fil ilal lahu wala fi sunan. Ba mu ga wannan ba, wannan magana na cewa bai inganta ba da aka ce da Ibn al-Jawzi ya nakalto daga Daraqutni. Shi Ibn Hajar yake cewa bai ga wannan maganar da Ibn al-Jawzi ya ambata ba a cikin ilal na Daraqutni, haka nan a cikin sunan ɗin shi. Kun gane ma'ana? Kun ga amana ta ilimi. Ba Daraqutni ya Ibn al-Jawzi ya ce Daraqutni ya ce wannan hadisi bai inganta ba. To shi kuma Imam Ibn Hajar da ya zo wajen wannan hadisi ya ce ba mu ga wannan magana ba ta Ibn al-Jawzi a cikin littafan Daraqutni, la fil ilal al-hadis wala fi sunan nashi.
Wa allahu Ibn al-Qattan bi jahalati rawihi an Abi Sa'id. Ibn Qattan ya illanta wannan hadisi na cewa rawin da ya rawaito wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri. Mun ji akwai riwaya biyu ko? Akwai riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, akwai riwaya ta Abu Sa'id. To Ibn Qattan ya ce wanda ya rawaito shi daga Ibn Abbas, Abu Sa'id, an jahilce shi waye shi. Don haka idan aka jahilci rawi, ba a san sunan shi ba, an ka ce an fulanin ko an rajulin an Sa'id, an Abi Sa'id al-Khudri an rajulin, to matuƙar wannan ba sahabi ba ne. Kun ga an gama maganar sahabi ko? Inda an ce an rajulin ko an rajulin minas sahaba, to don an jahilci sunan sahabi bai illanta hadisi, saboda sahabbai kulluhum udul. Amma apart from sahabi, duk wanda ba ambaci sunan shi ba wajen ruwaya hadisi, to dalili ne wanda za a iya illanta hadisi na cewa yana da illa, saboda sai an gano waye sannan za a iya gano wannan adili ne ko ba adili ba ne. Kun gane jama'a ko? Siƙa ne ko ba siƙa ba? To yanzu shi Ibn Qattan ya ce wanda ya raisho shi daga Abu Sa'id an jahilci waye ne. To waqtalafa ruwatu fi ismihi wa ismi abihi, saboda masu rawaito hadisi sun yi saɓani game da ainihin shi wannan wanda ya rawaito shi daga Abu Sa'id Khudri da ma sunan baban shi waye, balle ma waye sunan baban shi. Don me ake son a gano mutum da sunan baban shi? Saboda mutane masu ruwaito hadisi zaka samu mutane wajen 10 da sunansu ɗaya. Bambancin da ke bambanta shine wajen babansu, iyayensu. Akwai waɗanda kuma da sunansu da sunan babansu duka ɗai, sai an je ga sunan kakansu. Akwai wanda shi kuma sunan baban wannan shine sunan ɗa, ɗan ƙilabi. Kun gane ko? To don haka sai an gano sannan a gano waye shi cikin wannan, shin akwai wani takwaran shi da wanda yake takwaran baban shi, sannan ƙila a je wajen laƙabi, in sannan a je wajen kunya. Duk akwai hanyoyin da malamai suke yi wajen bambanta hadisi, suke bambanta ake gano ruwat. Qala Ibn al-Qattan, Ibn Qattan ya ce, wani ne Ibn Qattan ɗin nan wanda yayi magana cewa, wace magana yi? Akwai jahala ta rashin sanin wanda ya ruwaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri. To ya ce walahu tariqun ahsana min hadhihi, duk da cewa waccan hanyar ta dami tana da rauni, amma akwai wata hanya wadda ba ta Abu Sa'id al-Khudri ba, ta wannan wanda ba ambaci sunan su ba, sun masaka an Abi Sa'id, ya faɗi wata hanya. Kun san zaka ga hadisi da yawa an rawaito shi daga wani sahabi, daga wani, wani ya rawaito shi daga wani sahabi zuwa wani tabi'i, ko ba haka ba? To ya ce akwai wata hanya, amma dai waccan hanya wadda ake magana to da ibni dan ba a san wannan ba. Wa qala Ibn Manda fi hadisi Abi Sa'id hadha isnaduhu mashhur, isnadin shi shahararre ne. Kun gane ko? Wa fil babi an Jabir inda Ibn Majah bi lafzi innal ma'a la yunajjisuhu shay'un. Can a wannan babi daga an gaito kuma daga Jabir wajen Ibn Majah akwai wata ruwaya. Don haka ruwaya nawa muka samu? Mun samu ta Abu Sa'id al-Khudri, mun samu ta Abdullahi ibn Abbas, ga ta kuma me? Ta Jabir. Kun gane? Kun san ko wanda yana cikin dalilin da abin da ke sa gano wannan hadisi shahararre, sannan in ma bai inganta ta wannan huska ba, zai iya yiwa shi inganta ta wata huska. Shine amfanin kawo different hanyoyi da sahabbai daban-daban in sun zo. Kun gane ko jama'a ko? Wanda ce to ai tunda dai hadisin nan ya riga ya inganta, hadisin nan mun ji daga sahabi wani, shikenan mu da a'a. Yana da kyau dan ko da cikin ruwat na wannan akwai wanda an ka illanta, to in an ka samu wata hanya wadda ba ita ba, sai a yi amfani da waccan hanya wadda ta fi inganci domin me? Domin a yi amfani da hadisi.
Eh, ya ce me? Yace Ibn Majah ko yana yiwa waccan hanyar ta Abu Sa'id al-Khudri ita ce bai fitar ba, amma ta hanyar Jabir, ka gane ko, ya fitar da shi. Dan idan ka duba nan, wafil babi an Jabir inda Ibn Majah, a wannan fi sunan, gashi nan ma shi malam ya kawo shi a Sunan Ibn Majah, mujalladi na 1, shafi na 173, hadisi mai lamba ta 520. Kaga kenan ya zo. Kun gane ko? Ehen. To ka gani, ta wancan ruwayat Abu Sa'id ne bai zo ba, amma ta ruwayat wannan Jabir ya zo, ya kawo shi. Wal'alla yana cikin ƙila abin da ya saka shi Imam Shaukani ya samu wahami. Kun gane? Ya san dai, ya san shi a Sunan Ibn Majah, amma sai ɗoka daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, bai san wanda Ibn Majah ya kawo ba, ruwaya wa ruwayar Jabir. Kun gane ko? Kuma wannan yana cikin abubuwan da malaman da suka zo baya suke amfana da shi fiye da dan kai wanda ka zo baya. Ga duka littafan gabanka, ga duka ruwayoyin gabanka, kana da dama ka duba wannan, ka duba wannan, ka duba wannan. Dan shi ne maganar da ake yi na cewa wai ma tarakal awwaluna lil akhirin shay'an. Malamai suka ce wannan kuskure ne, wai na cewa waɗanda magabata ba su ba komai ba ga na baya, ba haka ba ne. Malamai suka ce a'a, cewa za a yi kam tarakal awwalun lil akhirin, ai da yawa suka bar musu. Don haka ga aiki nan, kun ga kamar wannan. To mu tafi. Yace bilafzi, da lafazin innal ma'a la yunajjisuhu shay. Ruwa, sani dai yadda al'amari yake, ruwa a babu a ba abin da ke sa shi najasa. To da waccan ruwaya ta Abdullahi ibn Abbas da ta Abu Sa'id al-Khudri da ta Jabir, me bambancin su jama'a? Me bambancin su? Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Kun ga na an ambaci tahurun ko? Shi kuma ruwayar Jabir innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, babu lafazin tahurun. Kun ga adalci na amana ilmiya. Wa fi isnadihi Abu Sufyan Turayf ibn Shihab wa huwa da'ifun matruk. A wannan ruwaya ta Jabir akwai wanda ake ce ma Abu Sufyan Tarif ibn Shihab. Kun gane ko jama'a ko? Aka ce Imam Ahmad ya ce laysa bi shay. In ka ce Imam Ahmad ya ce laysa bi shay, watan ba a karɓa hadisin, wala yaktubu hadithahu, ba a rubuta ma hadisin shi, watan da'if ne. Wa qala Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in kenan, ya ce da'iful hadith, hadisin shi da'if ne. Wa qala Abu Hatim da'iful hadith laysa bi qawi, laysa bil qawi. To kaga dai a wannan ruwaya malaman hadisi irin su Imam Ahmad da Yahya ibn al-Ma'in da Abu Hatim dukkan sun tafi akan cewa wanda ɗaya daga cikin ruwat na wannan hadisi na Jabir, Abu Sufyan Tarif ibn Shihab, da'ifi ne. Kun gane? To an ibn wa an ibn Abbas inda Ahmad wa ibn Khuzaima wa ibn Hibban binahwihi. Ko shi ruwaya Ibn Abbas wanda Imam Ahmad ya kawo ta, Ibn Khuzaima ya kawo, Ibn Hibban ya kawo kwatankacin wannan hadisi. Wa an Sahal ibn Sa'ad inda Daraqutni, da kuma Sahal ibn Sa'ad. A kun ga wata ruwaya ta nawa kenan? Ruwaya ta nawa jama'a? Ta huɗu. Mun ji Abu Sa'id al-Khudri, mun ji Abdullahi ibn Abbas, mun ji Jabir, to yanzu ga Sahal bin Sa'ad inda Daraqutni. Mun gane ko? Ruwaya huɗu ko? Ga ta biyar. Wa an Aisha inda Tabarani fil Awsat. Kun san Imam Tabarani yana da abin nan as-sagir, kun gane ko? Akwai al-awsat, akwai al-kabir ko? Wa Abi Ya'la, shi ma Imam Abu Ya'la Ya rawaito wannan ruwaya ta Sayyidatina Aisha. Kun gane ko? Inhin wal Bazzar, da Imam al Bazzar shi ma fi musnadihi. Kun gane? Wa Ibn Sakan fi sihahihi, shi ma ya kawo wannan hadisi. Wa rawahu Ahmad, Imam Ahmad ma ya rawaito wannan ruwaya ta Aisha. Don haka Imam Ahmad wajen ruwaya nawa yake da ita ta wannan hadisi? Yana da ta Abu Sa'id al-Khudri, yana da ta Ibn Abbas da kuma ta Sayyidatina Aisha, amma babu Imam Ahmad wajen ruwayat Jabir ko? Wa rawahu Ahmad min tariqin ukhra sahiha. Da Imam Ahmad ya rawaito shi daga wata hanya ingantatta, lakinnahu mawqufun. Sai dai a wannan hanyar ingantatta ce, sai dai mawquf. In aka ce mawquf, daga wa kenan? Daga sahabi, ba a rafa'a shi wajen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka in dai daga Sayyidatuna Aisha, magana ce wadda aka tsaida daga mi, magana ce ta sahabi. Kun ga shi kuma hadisi in yana mauqufi, ba a rafa'a shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, matuƙar ba a samu ina ne yake zama da daraja, hadisi yake zama da daraja ta hadisi marfu'i. Hadisi na sahabi ya faɗe shi, amma yana da hukumar raf'i. Zan za a rawaito a ce wannan hadisi mawqufi ne, walakinahu lahu hukumu maza? Hukumar raf'i. A wannan lokaci gashi mawqufi, amma hukuncin shi hukuncin kamar Annabi ya faɗe shi. Eh?
Ba su saba.
Magana me? Inda ya zama magana ce wadda ra'ayin sahabi, wadda shari'a ce bai yiwa sahabi ya faɗe ta min indihi, to sai a ce duk da cewa wannan magana an ruwaito ta daga sahabi, am hukuncin hadisin a ilimi na hadisi, wannan hadisi mauqufi ne, dan sahabi wane ya faɗi wannan magana, bai ce Annabi ya ce ba. Amma a hukunce wannan hadisi yana da hukuncin me? Yana da hukuncin magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, don wannan magana ce wadda ra'ayi na sahabi. Eh? Marfu saboda me?
Saboda ba za ta iya.
Eh? Yanzu ba za ta iya tunani a raɗin based on ilimin da take da shi ta yi istinbadi. Yana cikin abubuwan da suke na gaibu, yana cikin abin da yake shari'a. Ko faɗa don mu gano wannan hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, kuma hanya ce ingantatta. Kun gane ko? Hadisin nan mauqufi ne, shin yana da hukumar raf'i ko yana nan ala zaman shi mauquf based on eh? Ta ba zai yi abin nan ba ko? To mun ji. To don mi wani lokaci yan hadisi shi kuma yana mauqufi, aka gaya muna mauqufi ne, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa min ba'di. Mun gane ko? Ehen, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To yanzu ai wannan matsayin hadisi yake, ko ba haka ba? Kamar Annabi ya faɗe shi. To amma a ina ne kuma wannan hadisi mauqufi yake, duk da cewa wannan khairul qurun, da cewa ko shi hadisi ne, saboda alaikum bi sunnati wa sunnati allazina min ba'di. To ina ne kuma ba zai kai darajar hadisi ba, hadisin da Annabi ya faɗa ba, wanda yake da hukumar rafi?
Idan ko ya halatta haram ko haram.
A'a, sahabi bai halatta haram ko ya halatta abin. A wani situation. Eh? Idan aka samu wani sahabi ya faɗa, shi kuma wani ya faɗi against wani ra'ayin wani sahabi, to wani ra'ayin wani sahabi bai da fifiko akan wani sahabi, dukkan su darajar su ɗaya. To a nan, kun gane ko, ba za mu ɗauki wannan hadisi mauqufi mu yi amfani da shi ba, saboda muna da wata ƙa'ida ta idza ta'aradata Saqata. Idan hukunci biyu masu ƙarfi iri ɗaya suka haɗu, to sai sun yi coalition, don haka ba za mu yi amfani da shi ba. Amma yanzu da ga hadisin mauqufi ya ci karo da hadisi marfu'i, daban hadisi marfu'i za mu amfani da shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Wannan dai alal hamish mu fahimci wannan. Kun gane jama'a, har yanzu muna magana hadisi ne. Wa akhrajahu aidan. To yanzu mun samu ruwaya nawa muka samu? Biyar, daga Abu Sa'id al-Khudri da Abdullah ibn Abbas, sai Sayyidina Jabir, sai Sahal ibn Sa'ad, sai Sayyidatina Aisha. To ga wani abu, wani hadisi ne mala ya ce wa akhrajahu aidan bi ziyadati al-istisna ad-Daraqutni, shine fa'il nan. Imam ad-Daraqutni ya fitar da wannan hadisi da wani ƙari wanda duk wancan previous hadisai guda biyar ba su da wannan ƙari. Kuma wannan ƙari togaciya ne. Kun gane jama'a? Min hadisi Sauban, daga hadisi Sauban, kun ji ruwaya ta biyar, ta shida ko? Amma me bambancin ruwaya ta shida ɗin nan da sauran ruwayoyi da suka gabata? Ita wannan ruwaya akwai ƙari, bayan ƙari akwai me? Akwai togaciya da wannan. Walabzuhu, lafazin shi wajen hadisin Sauban, alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Wannan ruwaya ta zo can gaba ko? Can baya ko? Da hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko? Amma inda istisna'i yake, illa ma galaba ala rihihi aw ta'amihi. Wannan ruwaya babu ta a previous hadisan da suka gabata, sai fa abin da ya rinjayi. Don haka ko da ruwan idan najasa ta shiga, abin da based on wannan ruwaya, abin da za a considering idan wannan najasa ta rinjayi warin shi, har gashi ana jin wari ko ɗanɗanon shi. Kun gane? Sai dai a wannan ruwaya ta mai istisna'i, wadda da wannan ruwaya ta istisna'i ta inganta, da shi kenan lafiya lau za mu tafi da wannan magana ta hadisin nan ba tare da an zo an yi magana ta abin nan ba, kawai hadisin ya ishe mu. Saboda da mamaki a ce yau ga rijiya ana jefa abin nan, me yake da suna, tsumma na abin nan da abin nan na naman karnuka da abin nan, kun gane ko, da ƙazantar mutane, a ce kuma babu komi. Kun gane? To da wannan ruwayar ta Daraqutni mai istisna'i ɗin nan ta inganta, shikenan ba wata magana. Kun gane ko? Sai dai inda aiki yake, ya ce wa fi isnadihi, ga isnadin wannan ruwaya mai istisna'i akwai wani da ake ce ma Rishdin ibn Sa'ad. Shi kuma Rishdin ibn Sa'ad ɗin nan, Rishdin ɗin nan bin Sa'ad, wa huwa matrukun, da'ifi ne. Wa bittali ruwaya da yi ita ma da'ifa ce. Wa an Abi Umama, akwai hadisin Abu Umama shi ma misluhu, irin wannan ne. Wani irin hadisi?
Irin wannan sai mai ƙari.
Wanda yake da istisna'i, wanda yake da togaci shiya. Alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala rihi aw ta'ami. Yace wa an Abi Umama mislu inda Ibn Majah. Kun gane? Wajen Ibn Majah, kun ga Ibn Majah ruwaya biyu gare shi. Kun gane? Ga waccan ruwaya ta wajen Jabir wadda bata da istisna'i ko? Sai ruwaya ta biyu ta kun gane, ta Sauban, ta wajen Sauban wadda akwai Rishdin. Kun gane ko? Ibn Majah wa Tabarani, Imam Tabarani shi ma rawaito shi. Wa fihi aidan, duk da haka wannan ruwaya kuma akwai dai Rishdin ɗin nan. Kun gane? Wa rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi fi Sunan al-Kubra kenan. Bilabzi, da lafazin innal ma'a tahurun, ruwa mai tsarki ne, illa in tagayyara rihuhu aw launuhu aw ta'amuhu bi najasatin tahdusu fihi. Nan guda nawa ya kawo? Ga waccan ruwaya ta Sauban wadda Abu Umama suka ruwaito da wadda Imam Daraqutni ya ruwaito, ita istisna'i nawa ne kawai? To gaciya biyu, rihuhu au ta'amuhu. Amma ga wannan ruwaya ta Imam Tabarani wadda Imam Al-Baihaqi shi ma ya ruwaito ta, istisna'i nawa ne? A warin shi, ɗanɗanon shi, launin shi, sannan ɗanɗanon shi. Bi najasatin, da wata najasa ta hadusu fihi, wadda take faruwa a cikin shi, wadda ta faru. Ma'ana, me yasa ya kawo bi najasatin ta hadusu fihi? Muna iya fahimtar da yanzu launin ruwa ya canza. Kun gane? Wanda launin nan ainihin wannan ruwan nan launin yake, bai ɓata shi. Kamar wajen da ake gina kanwa, kun gane ko jama'a ko? Ko wurin da ake gino mai, ruwa ya shiga ruwan, saboda ai ba wani abin gadi ya shigo ba, nan wajen man nan ruwan yake. Kun gane ko? Ba ya canza mashi ɗanɗano ba, shi ma wannan kalar ta canza, ko ba haka ba? Haka warin shi, in akwai mai kusa warin shi zai abin nan. Kun gane jama'a ko? Yace min ɗariƙi Atiyya ibn Baqiya an abihi, daga hanya Atiyya ibn Baqiya daga mahaifin shi, shi an ce saduqun kasiru tadlisi an du'afa. Sai dai shi ma yana tadlisi, in ya kawo wani rawi ya san da ifi ne, yana tadlisi ko ya ƙi faɗin haƙiƙanin sunan shi, shine tadlisi. Kila an san shi da wannan suna da kunya kaza, an san shi da Abu Ibrahim. Kun gane? Ba a san shi da haƙiƙanin sunan shi ba. Kila sunan wannan rawin wanda za'ifi ne, sunan shi Ishaqa. In ya faɗe shi da ya ce Abu Ibrahim, ta ce ai wannan za'ifi ne, sai ce an Ishaq. Kun gane? Shine tadlisi. Domin kawai ka ɗauka wani ne can ba abin, amma da ka ce an ce Abu Ibrahim, zaka ce a za'if ne. To an abihi an Saur an Rishdin ibn Sa'ad, kun gani? Har yanzu dai akwai Rishdin ɗin nan. An Abi Umama, kun gane? To dai duka wannan yanzu ruwaya nawa muka samu jama'a? Mun samu ruwaya biyar waɗanda ba su da istisna'i. Sannan mun samu ruwaya uku ko? Ba uku ba? Mu duba mu gani. Ga ta Abu Umama daga Ibn Majah, ga ta, kun gane ko? Ga ta Sauban, kun gane ko? Ga ta wannan ta hanya kuma Atiya bin Baqi ko? Bin Baqiya, kun gane ko? Da ko shi dai daga Abu Umama. To nan mala ya ce wa fihi ta'aqqubun ala man za'ama anna Rashid ibn Sa'ad tafarrada bi waslihi. Yace wannan akwai taqibi, kamar ka ce raddi akan wasu da suka tafi akan cewa wannan Rishdin bin Sa'ad shi kadai ne ya sa wannan hadisi ya wassala shi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan hadisi mausul ne. Kun gane ko? Dukkan waɗanda suka ruwaito hadisin ba su ba da isnadin shi ba akan martaba ta irsal suka abin nan nashi. Shi kuma kaga hadisi mursal, in ba a samu wani hadisi wanda ya zama mausul ba, wanda ke ko aka samu ta hanya ya zo mausuli, to yana cikin abin nan da za a da'afa shi. To warawahu Tahawi, Imam Tahawi ya ruwaito shi a littafin shi na Sharh Ma'anil Athar.
Mujalladi na 1, shafi na 16. Wa Daraqutni, Imamu Daraqutni shi ma ya rawaito shi min tariqi Rashid ibn Sa'ad mursalan. Kun gane ko? Daga hanyar wannan ba Rashid ne ba, Rishdin ne. Kun gane ko? Kuskure ne da aka sa, Rishdin ne Sa'ad mursalan. Wa sahaha Abu Hatim irsaluhu, amma dai Abu Hatim ya ce hanyar da ya zo ta mursal ita ce mahi inganci. Wa qala Shafi, Imam Shafi'i ya ambata, kun gane ko? Ehen, Imam Nawawi ya kawo wannan magana a cikin Majmu', yace la yathbutu ahli alhadith misluhum. Waton wannan ruwaya da ta zo ta wannan hadisi, malaman hadisi ba su tabbatar da wannan hadisi wannan a ta wannan hanyar da ya zo ta hanyar Rashid ibn Sa'ad. Kun gane ko? Wa qala Daraqutni, Daraqutni ya ce la yathbutu hadha alhadis, wannan hadisi bai tabbata ba. Wa qala an-Nawawi ittafaqa al-muhaddisuna ala tad'ifihi. Kun gane? A Imamu An-Nawawi ya ce malaman hadisi sun yi ittifaki akan zamani da'ifi. Kun ga yadda biyo ko? To ana magana yan sahihi sahihi haka ya biyo muna. Qala fil Badr al Munir, mai Badr al Munir ya ambata a mujalladi na 1, shafi na 83, yake cewa fatalakhasa anna al-istisna al-mazkur da'ifun. Kun gane? Dama ba ya gaya muna Imamun Nawawi da Imamu Shafi'i duk sun yi, Imamu Nawawi cewa dukkan malaman hadisi a wannan istisna'i, wannan hanyar da ya zo, sun ittifaqi akan da'if ne. Ba waccan hanya, hanyoyi previous hanyoyi biyar din ba. Shine muka ce da wannan hanyar ta inganta, shikenan, lafiya lau, sai mu tafi ga maganar fiqh na hadisi ko? To amma Imamu Shafi'i ya ce malaman hadisi ba su tabbatar da wannan hanyar da hadisin ne ya zo. Wace hanya ta istisna'i? Illa an ya tagayyara rihuhu aw launuhu aw ta'amuhu, ko kuma ruwaya ta me Abu Umama wadda ya ce illa an ya tagayyara rihuhu aw ta'amuhu. To su ne Imamu Shafi'i da Imamu Nawawi da Imamu Daraqutni suka ce wannan istisna'i bai inganta ba. Malam ya ce a Badarul Munir fatalakhasa anna al-istisna al-mazkur, wannan togaciya da aka ambata, da'ifun, tana da rauni. Don haka fata ayyana, sai ya ayyana, ya zama dole. Kun gane? Shine yake nihi nan al-ihtijaj bil ijma'i kama qala ash-Shafi'i wal Baihaqi wa ghayruhuma. Jama'a, mu fahimci wannan. Duk muna tare? Wannan duk magana ce ta hadisi ba. Yanzu ya gama gaya muna wannan hadisai ruwaya biyar da ya zo ba tare da istisna'i ba, wanda nan rashin istisna'in nan ya samu tsaya muna ta tunanin ya za mu yi da wannan hadisin, ko ba haka ba? In dai aka ce ya inganta, muna jin daɗi. Sai ya kawo mana ruwaya ta Abu Umama an Sauban wadda ta kawo istisna'i na wannan hadisi. Kash, a wannan malaman hadisi sun ittifaki cewa wannan istisna'in bai inganta ba. Don haka yanzu sai mun dawo kenan. Don haka malam ya ce don haka ya zama wajibi al-ihtijaj bil ijma'i, a yi hujja da ijma'i. Mene bayan yanzu in babu hadisi, me first source na shari'a? Alqur'ani. In ba mu samu Alqur'ani ba, sai ina? In ba mu samu hadisi ba, mene third source? To don haka ba mu samu wannan istisna'i ba, illa an ya tagayyara rihuhu aw launuhu aw ta'amuhu. Yanzu sai mu je na uku. Sai ce to nan sai ya ayyana sai mu yi amfani da ijma'i, kama qala Shafi'i, kamar da Imamu Shafi'i ya ambata, wal Baihaqi, da Baihaqi, wa gairuhuma, da wasun su ma suka ce nan wannan hadisi za mu yi amfani da shi, za mu istisna'in shi, togace shi in ɗayan da me da magana ta ijma'i. Mi ijma'i ya faɗa? Qala Umar, mi ijma'i ya ce? A'a, Wannan ittifaqi ne a shine ijma'i ya ce ani annal ijma' ala annal mutaghayyira bin najasati rihan aw launan aw ta'aman najis. Jama'a, muna tare? Yanzu wannan ruwaya ta Sauban an Abi Umama ba da ta togace muna wannan hadisi cewa idan najasa ta shiga, ɗayan abu uku ɗin nan suka canza, ruwa ya zama najasa, ba mu same ta a hadisi ba. Me yasa ba mu same sa? Saboda hadisin ya zo da'if, kamar ma babu shi. To yanzu dai ijma'in malamai ya tabbatar da wanda shine third source. In dai ko in najasa ta shiga, in ɗayan wannan sifofin suka ci, abubuwan guda uku suka canza, to ruwan ya zama najasa. Amma muna da hujja ga hadisi? Ba mu da, saboda hadisi, kun gane? Wa kaza naqala al-ijma'u Ibn al-Munzir. Ibn al-Munzir shi ma ya ruwaito ijma'i na malamai. Faqala, ya ce ajma al-ulama'u, malamai sun yi ijma'i ala anna al-ma' al-qalil, cewa ruwa ɗan kaɗan, wal kathir, da ruwa mai yawa. Mun gane ko jama'a? Idza waqa'at fihi najasatun, idan najasa ta fada a cikin wannan ruwan, fagayyarat lahu, sai ruwan, sai najasa ta canza wannan ruwan saboda wannan najasa ta shiga, sai ta canza saboda dalilin ta ɗa'aman, ɗanɗanon ruwan ne ya canza, au launan, ko launin shi, au rihan, ko rihin shi, fa huwa najis. Nan au ɗin nan me take nufi? Kowane ɗaya daga cikinsu, ba ana nuhin wa launuhu abin, ba ana nuhin sai sun haɗu tare ba, in ɗaya canza ya zama, kun gane? Intaha. Wa kaza naqala al-ijma'u al-mahdi fi al-bahr, shi ma al-mahdi ya kawo shi fi bahar zakhar, kun gane ko? Tahin abin nan zaidiya ne, kamar da muka sha faɗa, ya kawo wannan ijma'i na cewa idan ɗaya daga cikin siffofin ruwa guda uku ya canza saboda shigan najasa a ciki, to ruwan nan ya zama najasa. Wani siffa ne? Launi ko ɗanɗano ko warin shi. Nan kun ga yadda yanzu ku duba, fiye da awa ɗaya muna magana kafin mu hidda wannan magana. Kun gane? Wannan shine littafan hadisai. Kun ga inda littafi ne kawai na fiqh wanda aka abin nan ga abin nan wucewa ɗaya za kai kana ta ganin abin da sauƙi an ka samo shi. Kun gane ko? A ai don haka ashe can da suke cewa illa idza taghayyara ahadu a awsafihi thalatha, ashe ba magana ce ta hadisi, magana ce ta ijma'in malamai based on sauran sources suka haɗa suka fitar da wannan. To don haka mun ji magana, kafin mu je yanzu kuma ta sauran bayani akan wannan hadisi, za mu tsaya nan. Amma talhisi a nan, malam ya yi muna bayani akan ruwa idan najasa ta haɗu da shi. Sai kawo muna hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, wanda aka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana arwalla daga ruwan rijiyar da wannan rijiya ana jefa abin nan ƙunzugu na masu haila da naman karnuka da mushe da mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ne ya ce ruwa mai tsarki ne, babu abin da ke sa shi najasa. Wanda sai ba mamaki, malam sai fara shiga magana hadisi abin nan, sai muka ji wannan hadisi yana da ruwaya, hanyoyi da suka zo wajen hanya biyar daga sahabbai. Ta wannan ruwaya ta farko da ya kawo ta Abu Sa'id al-Khudri, ruwaya ta biyu ta Abdullahi ibn Abbas, ruwaya ta uku ta Jabir dan Abdullah, ruwaya ta huɗu ta wa Abu Huraira ko sai ta wani sai ta Sa'ad. To sannan muka ji akwai ruwaya biyu daga Sauban, Abu Umama, Cewa akwai ƙari, wasu ruwayoyi wadda ta kawo ƙari cewa innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un illa an yatagayyara rihuhu aw ta'amuhu aw launuhu. Amma a ƙarshe duka waɗannan ruwayoyin guda biyu waɗanda za su tada wancan hadisin, mu gano abin da ake nihi. Waccan rijiya da an ce haka, da yanzu ta inganta, sai mu ce to waccan babbar rijiya ce wadda duk abin da aka jefa kamar ruwa ne na abin nan baya. Kun gane ko? To sai aka ce wannan ruwaya bata inganta ba. Amma Imamun Nawawi ya hika da Imamu Ibn al-Munzir sun hikayanto ijma'i akan cewa lallai idan ɗayan siffofin ruwa guda uku ya canza saboda shigan najasa, wa'annan siffofin launi ko ɗanɗano ko wari, to ruwan nan ya zama najasa. Shikenan, kun gane ko? To amma duk da haka muna son mu kwalailece kamar da aka kwalailece muna isnadin wannan hadisi, mu gano wace rijiya ce, mu gano shin haƙiƙani wannan rijiya wa'annan abubuwan suna shiga ciki ko me ya faru. Insha Allah za mu ji wannan magana wani sati in Allah ya kai mu. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar shi. Kuskure, Allah ya shafe shi cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na bismillah za mu. Wa alaikum salam wa
Assalamu alaikum. Malam, to ina son ƙarin bayani game da wannan abin da muka kai ƙarshen shi. To yana nuna cewa idza kana al-ma'u qiblatani, wannan magana ta abin nan kenan.
Na'am.
Ta faɗi.
Eh?
Wannan hadisi wanda yake magana cewa in ruwa suka kai Ba la ya hamilul
Qullataini? La yahmilu khabath. Za mu zo gare shi, hadisin da yake immediately after wannan shine.
To.
Yanzu ya gama muna wannan magana, hadisin da zai zo insha Allah wanda ke bayan wannan shine idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al khabath. Za mu zo akan maganar shi. Ta malam ne.
Assalamu alaikum. Yanzu bayanin da muka ji, idan akwai babu wani abu a Qur'an, shine za mu zo ga hadisi, ko ba haka ba?
Na'am.
Idan kuma babu wani hujjan da muka samu a hadisi, nan muke zuwa ijma'i. To hadisin da ya zo mutlak ne, hadisin ya zo cewa almahu tuhur la yunajjisu shay'un. To duk wanda suka zo da istisna, dukkan sun da'ifai ne. To yaya malamai suka samu ijma'un bayan da hadisi ya zo kuma akwai hadisi ingantattu a ciki da suka zo mutlak, su kuma suna kayyada su, suna kawo istisna, na ina suka samu ijma'i din su?
Ya zama Ta. Kun fahimci tambayar Malam Umar ko? Shin nan mun ce lallai wani istisna'i wanda muke fariya da shi, kun gane ko? A hadisin da ya zo wannan ruwaya bata inganta ba ta Sauban. To ina malamai suka samu wannan har suka yi ijma'i? Mun gane ko? A based on sauran nusus na shari'a, ko da ba su zo a da lafazi haka na abin nan ba, malamai suna kama suna wa tunka hanci da wannan hadisin da wannan su haɗa shi da kuma istishab. Ka gane ko? Yadda al'amari yake, yana yiwa akwai abin da lafazin hadisi bai zo ba, amma based on yadda al'ada aka samu istishabi jil ba'da jil, generation bayan generation suka yi ta tafiya. Yanzu akwai abubuwan da baka da hadisi a kansu. Mun gane ko? Amma istishabi shi ya tabbatar da su, musahaba yau da gobe har ya zama wata culture. Kun gane ko? Ila in ka buɗe littafi baka iya abin nan, amma culture ta tabbatar da shi. To don haka sannan hadisin nan da zai zo muna, idza balagal ma'u qullatayn, ko shi muna iya fahimta malamai sun yi amfani da shi wajen hidda ijma'in su. Wannan, kun gane ko? In ruwa ya kai qullatayn lan yahmil al khabas, irin wannan common najasa da kake abin nan ba za ta iya canza shi ba, ba za ta iya canza ɗaya daga cikin wannan siffofin guda uku nashi ba. Ai shi ake nufi, ba wai ana nufin har gaba ɗaya, kun gane ko? Amma ittifaqan da za a samu najasa wadda ta abin nan, misali ka mutum a samu Akramakumullah, kashi mai yawa a zuba cikin abin nan ko abin nan. Kun gane? Kaga zai bata shi. Amma ana nihin normal najasa wadda aka abin nan, idza balagal ma'a qullatayn la yahmil khabath. Don haka wannan hadisan su ne suka yi amfani da su, suka gano cewa ai nan da ake nihi bi'ir Buda'a. Baka ga abin da Abu Dawud ya yi ba? Sai da ya gano yawanta, ya gano abin nan, ka gane ko? Don shi gano quantity din, domin ya quantifying din wani irin ruwa ne wannan abin da ake jiha bai tasiri ba. Balle ma za mu zo akan magana wadda su malamai suka yi akan ita ma rijiyar haƙiƙani, ashe ba abin nan, ba ni son mu riga liman masallaci, amma dai ko da ke abin da ya kamata kenan mu riga liman masallaci, amma dai za mu zo sauran bayani. Wannan shine amfanin in mun zo karatu mu nace mu riƙa abin nan domin karatun ya tun ta fita. Na'am.
Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jazakumullahu khair. Akramakallah, wannan ya nuna mana kenan, wannan ijma'i ya nuna mana kenan shi ruwan wannan rijiya wato bai da tsarki kenan.
Eh?
Shi ruwan wannan rijiyan bai da tsarki.
A ina ka gano haka?
Na?
A ina ka gano haka?
Yawa, saboda gashi Abu Dawud yana cewa wa ra'aituhu fiha ma'un mutaghayyir launu.
Eh, fi ma ba'ad kenan. Kun gane ko? Bayan ai ita Buda'a din ta zama abin tarihi, ta zama wuraren tarihi da ake abin nan.
Na.
Bayan shekaru, Abu Dawud a wace shekara ya rasu? Ka gane ko? Bayan ta zama ma bustan, wurin da ake keɓe dan ta zama, don ta zo cikin lafazi na hadisi, wajen da kila ake zuwa a gani da sauransu. Ka gane ko? Ehen, za mu zo magana na canzawa ruwan ma insha Allah. Amma dai wannan ba mu iya fahimtar wannan saboda ga lafazin na hadisi din ba a ce me ba, ba a ce mutagayyirun ba. Ka gane ko? Ehen, wannan bayan lokaci ne ya zo, bayan ta zama har ga wanda ke kula da ita da mi da sauransu. Na'am.
Fahimtar da na samu daga bayani da kai yanzu.
Na'am.
Kamar sun yi amfani da mafhumul mukhalafa a wannan hadisin da yake cewa iza balagal ma'u kullatain. To kenan idan ya kai kullatain ne baya ɗaukan najasa, idan ya kuma dunal kullatain kenan yana ɗaukan najasa.
Shine. Ai shine ake nufi.
Okay.
Ko ai iza balagal qullataini nan, kamar da kace mafhumul mukhalafa akwai shi a nan. Sannan a normal najasa muka ce wannan qullataini ba su canza wannan ruwan, ba su canza ɗaya daga cikin wannan siffofin guda uku ga al'ada. Mun gane ko? Ehen, akwai mafhumul mukhalafa, za mu zo gare shi insha Allah.
Karatunmu na gaba ne wannan, kada a bari mu ci gaba da shi, malam.
Eh, to insha Allah. To Allah, to ina ga sai mu dakata a nan ko? To, abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.